Lallai ko ta wani ɓangare an samu kuskure. Su hukuma ko shugabanni da suka ɗauki abincin talakawa suka ɓoye suka ajiye ba su yi adalci ba. Domin idan muka tafi a musulunce, muka dubi tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana ya yi sallah da sahabbai, yana zaune sai ya tuna abin da aka kawo na araba, sai tashi ya tsallake su cit ya shiga gida, sai ya je fito da abun. Sai suka ce, "Ya Rasulallah, ya muna zaune muka ganka ka tashi har zukatanmu ya tsinke, muka tsorata, muka ce ba lafiya ba." Ya ce, "A'a, na tuna abin bayin Allah ne aka kawo ka bani akan raba, ban raba ba, yana ajiye. Wannan shine da na tuna sai na zabura na tashi don in sauke hakkin a kaina." Ya shiga ya je ba da abun aka raba. In dai muna koyi da Annabi ne a matsayinmu na musulmai, to sai mu kaddara abun da Annabi ya yi shine dokanmu, don Allah ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun." Kuna da uswatun, koyi, hasanatun, mai kyau, fi Rasulallahi, a wajen Manzon Allah. Abin da ya yi sai ku yi. To shugabanni, kamar da masu korafin suke faɗi, an kawo abinci, relief materials, akan a raba musu, sai aka ɗauka aka ɓoye aka ajiye, wasu abubuwa ma da aka fitar har aka samu ya expire. Kaga wannan an yi almubazzaranci. Ubangiji kuma ya ce, "Wala tubazziru tabzir, wala tubazzir tabziran, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura." Kar ku yi almubazzaranci, ku ɗauki dukiya kuna ji kuna gani ku lalata shi ya zama wasted, bai da amfani. Masu yin haka sun zama 'yan uwan shaiɗan, shaiɗan kuma ya kafurce wa Ubangiji. Saboda haka ala ayyi halin, wancan abin da shugabanni suka yi bai yi daidai ba. Su kuma talakawa da suka je suka fasa rumbu suka yi wancan abin ɗin bai yi kyau ba. Su ma abin da suka ci sun ɗauki abu ba ƙa'ida ba, sun ɗauki haramun, don musulunci bata ba su kai tsaye ba.
Na to malam, akwai wanda kuma zaka samu su kuma sun saya wannan abun ne da kuɗin su, ba su je ba, sun saye ne da kuɗin su.
Idan bai sani ba, an kawo na wannan satan ba ne ya saya, bai da hakki a kai. Amma ya sani aka je aka sato aka kawo aka zo aka sayar mishi da sanin shi, to shi ma wannan ya shiga cikin damuwan ɗin. Saboda haka duka shi yasa muka ce ko ta ina an yi laifi. Su waɗanda suka fasa suka ɗibi kaya nasu ne, halaliyansu, amma fitinan da suka yi na ɓarnan fashe-fashen nan, sun yi tsokana, sun tada hankali. Wannan tashin hankalin haramun ne. Sannan kuma ɗiban abincin ba ta ƙa'ida ba, don sun ɗibi ya wuce kima. Wataƙila ka ɗauki katon Indomie guda 10, ƙila da biyu za ka samu. Ka ɗauki yadda rabon wani, ka yi zari. Ka ɗauki buhun shinkafa 20 ko 30, ƙila bai wuce ɗaya za ka samu da ko biyu ba, ko kuma mutum biyu a haɗa su buhu ɗaya ba. Ka je ka ɗibi 10, ka ɗibi rabon mutum 20 ko mutum 10. Kaga nan ma an yi zari, ya zama haramun.
Kuma har yanzu dai malam, in ka duba kuma kamar wasu jihohi, ciki har da nan jihar Adamawa, an yi nuni da cewa sun ba da umarnin cewa dole duk wanda ya ɗibi wani abu da sunan wannan abun tallafi, to an umarce shi da ya mayar. To shin malam, wannan kuma fa?
Eh, akwai abun da ya kamata a mayar. Sun je a wajen ɗiban sun ɗibi har abun da ba abinci ba. Abinci ne hakkin su ai. Sun je sun ɗibi taraktoci a ajiye da wasu tarkace na gwamnati. Wasu ma ba na gwamnati ba ne ba, kayan kamfani ne. Shi yasa muke kira duka dai a taru a yafe wa juna. Da hukuma da aka tsokana da talakawan da hukuma ta tsokana, duk a taru a yafe wa juna, don Allah ya yafe mana baki ɗaya.